Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa. An samu wai abin nan Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, yaddan Allah ya tabbata a gare shi, ya gaya ma ɗan ‘yarshi kenan a yayin da aka yi mata aure, sai ya ce mata, na farko nasihan da ya mata, ya ce iyaki wani ghaira, iyaki wani ghaira, ya ce ka shedinki da kishi, ka shedinki da kishi. Yani ba a wai kada ta yi kishi ba, yawan kishi. E, yawan kishi, domin babu wata macen da ba ta da kishi. Don ya san kamar mata muna da kishi, saboda shi yake yi wa ɗiyan shi nasiha cewa ka shedinta da yawan kishi. Yawan kishi ba shi da kyau, kuma idan mace ba ta da kishi kuma ba shi da kyau. Mutum da kanshi ma ya kamata a ce kana da kishi a cikin rayuwa. Na'am, kana da kishi a cikin rayuwa. Idan ba ka da kishi, wani lokacin zuciyanka ya mutu, ka zamo mai mataccen zuciya. Amma kishi mai ma'ana, kishi mai kyau. Domin sau da yawa idan aka ce ma mutum kai kishi, sai kamar me yasa dole mace ta yi kishi? Domin duk abin da mutum kake so duka kake ga mutum wani zai yi tarayya da kai cikin abin, za ka iya ka yi kishi, amma ba ka yi kishin da zai ƙetare iyaka ba, kishin da zai kai da hallaka ba. Jama'a, da fatan kuna fahimta na. Wannan Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib nan da ya shi da ya ce mata ka shedinta da yawan kishi. Yawan kishi shi ke kawo kowane lokaci mace tana son ta ɗauki wayan mijinta ta duba da waye fira, da waye magana, wace ce ta mai text message, wace ce yana fira, hankalinta na wurin. In ya shiga ina ta bi shi, tana son ta jike da kanki ba zai baki kwanciyar hankali ba. Yawan kishi zai bar ko wani idan mace ta ga namijinta da wata daban ma suna magana, za ta doke shi kamar watakila la'alla ma kila ko yana neman ta ne, kuma ba haka ba ne. Ba mamaki watakila 'yar kasuwa ne, ba mamaki watakila ma wata cikin family ne, la'alla baki sani ba. Idan za ki doki hukunci kan abin da ya ake kiran shi cikin jahilci da duhu, ba da bincike ki gane ba, zai iya haifo miki da wani abin da bai dace ba. Sai ce me yasa ya ce mata kada ta yi yawan kishi? Ya ce fa innaha miftahu talaq. Ya ce domin yawan kishi mabudin saki ne. Kishi mabudin saki ne. Yawan kishi ke bar namiji ya rabu da matan shi a lokacin da ma bai so ya rabu da ita ba, don ba ta son wani kwata-kwata banda ita shi shi. Wata bata isa ta shigo ba, wata bata isa ta yi tarayya da shi ba, he bai isa ya zau ya fita ba, tana bibiyan shi kenan lungu-lungu, sako-sako, ita da kanta ta azabar da kanta. To ya ce wannan kuma yana kawo yawan kishi, yana bari namiji ya rabu da matan shi. Yawan kishi shi ke bari la'alla ma ke kin kin iske wata cikin gidan, kuma kamin ki aure shi ke kin tun san da zaman cewa yana da mata zaki, kuma kin te kuma kina son ya rabu da matan shi, yana fira da matan shi ranki ya bata, yana fira da matan shi hankalinki ya tashi, Yana ki kai ki ce kai don tsananin kishi ma ita da ta haifi yaranta cikin gidan ma, hey, mata ma kwashi yaran ma ko ta shiga duniya domin saboda ita ta samu wuri ta zauna. To idan aka samu namiji mai hankali sai ce to shi dai ke dai ki ce da dai ki zo ki raba ni da uwar yarana. Yawan kishi shi zai kawo ki ta kirkiro ma yar uwarki kishiyanki ƙarya, abu yan zaman ki kina mata ƙarya domin saboda ke kullum kin fi son ki ganta cikin tashin hankali, ba ki son ki ganta cikin kwanciyar hankali. Yawan kishi shine abin da ke kawo irin wannan. Yawan kishi ke bari mace ta hate yaran kishiyanta, yaran mijinta. Kuma idan kina son mijinki kuma ya kamata ki sowa, ki so yaran shi. Yaran nan wata uwa ta haifi amma namijinki ne. Shi yasa in yawan kishi ya zo shi ke kawo ki ga kamar mace ta yi ma abin da ya ake kiran shi kishiyanta lahani, ta yi ma yaran kishiyanta lahani, ko kuma ita ke cikin gidan to kowane ne aka ce zai nemi, ya kamata duk bala'in da zai tashi duka a yi ta haɗa bala'i da sauransu. To wanga yana daga cikin nasihan da Abdullahi bin Jafar ya yi wa ya ake kiran shi yarsa. Ya ce fa'innaha miftahu talaq, ya ce domin saboda yawan kishi mabudin saki ne. Ya ce wa iyaki wa kasrati ta'ab, ya ce ka shedinki kuma da yawan gajiya, ka shedinki da yawan gajiya. Yawan gajiya fa innahu yu'rithul baghdha, domin saboda yawan gajiya yana haifar da hushi, yana haifar da hushi. Na'am, don kin gaji, idan dole ne mace ta yi makanta tsari a cikin gidan mijinta. Idan ba ki da tsari kullum kin gaji, idan kuma kika gaji kuma ke kuma ba za ki taba samun ma mijinki lokaci ba, ba za ki taba iya gamsar da mijinki ba domin saboda mai kin gaji. Ke kin gaji kina kwance, la'alla mijinki lokacin biyan bukatan shi yanzu za ki ce don Allah ni na gaji aikin gida, don ko baki ma kanki tsari ba, baki ma kanki tsarin aiki ba. Idan kika ajiye kika yi ma kanki jadwal, da safe na tashi yau ga aikin da ya kamata in yi, amma yau kin tashi kin yi shara, kin yi goge-goge, kin yi wanke-wanke, kin yi wane ne, kin yi wanki, kin yi miya, kin yi haka. Gobe da safe kuma kin tashi kuma kin yi wan, kin yi wan, kin yi wan, dole za ki gaji. Amma ya kamata a ki san ma kanki kaman a ga lokacin ga yau wannan rana ko rana ɗaya biyun nan ne ranar wanki na. In kin tashi shara ne za ki yi da gyare-gyare, wannan aiki ne na mace cikin gida, practical ne, dole ne, kuma practice ne da ke da kanki kike, kuma exercise ne za ki yi shi a cikin gidan mijinki. In kin kare jikinki na da haƙƙin shi da za ki bi wuri ki kwanta ki yi baccinki domin ki samu gangan jikinki ya futa. Zuwa lokaci kaza dole ne mace ta yi makanta irin wannan barnamij domin yawan gajiya kada ya yi mata yawa. Allah ya sa mu gane. Shi sa ya ce ka shedinki da yawan gajiya yana haifar da hushi. Sai ya ce wa alaiki bil kuhul, ya ce kuma ina umurtanki da kwalli, ki yi ƙoƙari ki yi ta sa kwalli, fa innahu azyanu zina, saboda kwalli yana tada ado. Ku ji fa, namiji ne yake yi ma ƴarshi, ba ce mace take yi ma ƴarta ba. Namiji ma kenan shi ke yi ma ƴarshi nasiha a lokacin da za ta gidan mijinta. Ashe kwalli yana nufin cewa ta yi ado ma mijinta, domin mace ba za ta taba zama mace ba shi da ado. Mace ba ta taba zama mace shi da mai sai da ado. Namiji shi idan ya yi wanka ya doko kowane kaya yakan iya sakawa kuma ya yi mai kyau ko ta yaya. Amma mace shi an gama mata da kwaskwarima komin kyonta kuma. Komin kyan mace, ko da kyonki kamar ruwa kike, sai kin haɗa da kwalliya da gyara da gogewa da sauransu. Shi yasa ana son mace ta zama mai kwalliya a cikin yasa wai zayyini li zaujik. Yi ma mijinki ado, muna kan wannan maudu'u kenan. Yi ma mijinki ado a cikin gidan mijinki. Mace ba abin da ke gyara mace na farko kamar da kwalli yana tada adon mace. Shine mafi yawanci sau da yawa ma ba a mu cika sa kwalli ba kamar ingwansu shine jagira. Ki sa jagira, ki kawo ya ake kiran shi ashadu ki buga, in fari ne ki sa gira na wanda za ki sa ma kumatu, ga jalebo wanda za ki sa shine ya ake kiran shi lipstick ko lip shine, wanda yake mace dai za ki gyara a jikinki a cikin gida. Ya ce wa atyabu tibul ma, ya ce sa'an nan fiyayyen kamshi na tulare shine ruwa. Haka ya gaya mata, fiyayyen kamshi shine ruwa. Ashe yana nufin cewa mace ana son mace ta zama mai yawan wanka. Akalla ba ke ki yi wanka sau uku rana ɗaya, ki yi sau biyu, ki yi da safe, ki yi maraice. Wanga dole ne kowace mace ta same shi a cikin rayuwanta. Kamar dole ne in ba ki yi wanka sau uku rana ɗaya ba, ki yi wanka sau biyu rana ɗaya. Dole ne. Tukuna domin za ki yi wanka da safe, ki yi kwalliya ma mijinki, ki gyara kanki. Tsafta yana gyara mace. Tsafta, gyara, babu mummunan mace she macen da ta yada kanta. She ƙazaman mace ita ke zama mummuna. Amma komin munin mace, ma dama kin yi gyara, kin yi wanka, kin yi kwalli, kin yi ashado, kin yi pons, kin yi kayan makeup nan masu iri-iri, za ki yi mijinki ma ya kasa gane ki kamar ko baki ba ne. Shi yasa yana da kyau kowane lokaci mace tana renew ya ake kiranta aurenta. Kina renew aurenki, kina gyara aurenki. Komin tsufan shekarun aurenki, idan kina son ya komo sabuwa, zaki ballantana amaryan da za a yi ta amarya ne, shatab karama take. Ashe ita nata ma ba faɗi. In dai mace babban mace za ta iya gyara a cikin gidan mijinta, ashe karama ita tafi. Allah sa mu gane. Yasa wanga shine nasihan da abin nan Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib ya yi ma 'yar shi a lokacin da za ta aure. Ya ce domin fiye yau ko yaya mace take, in kika sa tulare ba ki yi wanka ba za ki yi wari, amma ki yi wanka sau biyu sau uku ko ba ki sa tulare ba za ki yi kamshi. Allah ya sa mu gane. Saboda shi wanga shine nasihan da ya yi ma 'yar shi. Kafin haka, bayan haka kuma an samu wata bauyan Allah a lokacin da ‘yarta ta yi aure za ta gidan mijinta, ko kamin tana yi mata nasiha yadda za ta zauna gidan mijinta. Mu ji abin da ta gaya mata. Ce mata ta ce, innaki faraktil watan allazi minhu kharajti. Ta ce kin bar garin da inda ke kika fito, Yani kin bar gidan da kika fito, kika bar inda aka san darajanki yake. Mace duka darajanta inda take fankama da take shine gidan babanta. To kin bar wannan gida inda kika tashi kika girma, kin bar wurin.